Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 64. Aka shigo da amarya, photographers suna ta aikin su na ɗaukar picture da videos. Aka fara gudanar da party yadda ya kamata, babu hayaniya, babu hargitsi, babu komai. Aka yi komai na masu aji. Kusan awa 3 aka yi ana yi kafin a tashi. Hanan kuwa ta tura AR picture ɗin da ta yi wa Ruki. Bayan an tashi, suka kama amarya kamar yadda suka shigo da ita. Suka shiga mota domin tafiya gida kafin kuma idan Allah ya kai mu gobe a yi dinner, ga kuma so cruising. Domin event ɗin gobe ma ai shine za a sha shagali sosai a more. Washe gari Alhamis, yau ya kama kenan za a yi dinner. Saboda kun san abin na masu ɗamara ne, gidan mama cike yake da baƙi ta ko'ina. Duk da sun zo bikin siyayya Tahir, amma kan bai hana su zuwa bikin Ruki ba saboda auta ce. Daga kanta kuma mama ta rufe auren da 'ya'ya. Shi yasa da suka yi mata kara suka ƙara zuwa. Duk da wasu ba su samu damar dawowa ba, amma kuma hakan bai hana gidan cika ba. Sai na ga kamar bikin Ruki ma mutane sun fi zuwa sosai, da ma ya fi bikin su yayi hana cikar mutane. Domin har yau mutane ba su daina zuwa ba. Wajen ƙarfe 5:30 na yamma, Saudat mai kwalliya ta fara ɗanɗasa wa Anti Mufida kwalliya. Bayan an gama mata, sai kuma aka yi wa Hanan. Saudat ta yi wa Anti Mufida picture bayan an gama kwalliya. Tana kallon ta da murmushi a fuskar ta ce, "Kin yi kyau sosai, mom." Ta faɗa tana kallon Anti Mufida. Anti Mufida ta maida mata da martan murmushi kafin ta ce, "Thank you." Ta faɗa tana miƙewa daga zaunen da take tare da kallon Hanan wacce ta shigo ɗakin bakin ta ɗauke da sallama. Tana kallon ta da murmushi a fuskar ta ce, "Anti, an gama fa." Sai kuma ta tsaya ta riƙe baki gani yadda Anti Mufidan ta koma kamar ba ita ba, saboda yadda ta yi wani irin kyawu na musamman. Sai kuma ta ƙara sakin wani murmushi kafin ta ce, "Anti, kin ga da kika kyau kuwa? Wallahi kin kyau sosai. Wa zai ganke cikin haifi yara har biyu?" Ta faɗa tana murmushi. Anti Mufida ta buɗe ido ta saki murmushi kafin ta ce, "A'a, bana son tsokana fa, Hanan." Ta faɗa tana yin fari da ido. Hanan ta buɗe ido kafin ta ce, "Wallahi anti, babu batun tsokana, da gaske nake, biki kai da kika kyau ba. Kwasi Saudat." Ta faɗa tana kallon Saudat. Saudat ta saki murmushi kafin ta ce, "Ai sai da na faɗa mata tun lokacin da na gama mata kwalliya. Ɗaukan ta wasa nake yi mata. Wallahi mom Mimi, kin kyau sosai. Kuma kowa ya ganki sai ya yaba, sai dai maƙiyi." Ta faɗa tana kallon ta. Anti Mufida ta yi murmushi ta ce, "To godiya nake, hajiyan kwalliya tare da matar ƙanan." Ta faɗa tana kallon Hanan. Hanan ta yi murmushi tana rufe fuskar da tafukan hannayenta alamun kunya. Anti Mufida ta kalle ta kafin ta ce, "Yau Hanan, auta ta fito daga wanka kuwa?" Ta faɗa tana kallon Hanan. Hanan ta buɗe fuskarta tana jinjina mata kai kafin ta ce, "Eh, ta fito, shi yasa na zo ma a yi min kwalliya ta kafin su da ta je ta yi mata." Anti Mufida ta jinjina mata kai kafin ta ce, "Shikenan, ki zauna a yi miki, bari in je in same ta." "Shikenan, anti." Daga haka Anti Mufida ta bar ɗakin. Hanan ta zauna kan kujerar da ke gaban Saudat, wacce already dama ita take jira, nan da suka fara. Saudat ta saka wa Ruki wata tsadaddiyar sarƙa silver color bayan ta gama mata make up ɗin. Hanan ta sa mata takalminta wanda ya kasance mai tsini kalar silver color shi ma, da kuma purse ɗinta ita ma kalar silver. Hanan ta ɗago kai tana kallon Ruki yadda ta yi modern kyau, tana yaba baiwa irin ta Ubangiji da wannan halitta da yi. Tana kuma kallon shigarta at the same time. Sai take cikin wani farin rantsatsen yadi white color. Gaba ɗaya jikinsa stone ne silver color, ɗinkin doguwar riga wacce ta kasance fitted gown amma ta baje daga ƙasa. Tana jan ƙasa sosai. Ya subhanallah. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin halittu, mai kowa mai komai, wanda ba shi da abokin tarayya. Haka kawai take ambatawa a cikin zuciyarta. Gaba ɗaya wanda suka shigo ɗakin nan kowa kallon Ruki kawai yake yi. Yana jinjina irin kyawun da ta yi da kuma tsadaddan suturar jikinta. Saudat ta shiga yi mata picture da videos a cikin wayarta. Tana yi, ƙawayenta ma suna yi, da ma wasu daga cikin 'yan uwansu wanda suka zo bikin. Suna ta yi mata picture da kuma videos. Bakin su sai ambata masha Allah kawai yake yi. Suna yi suka shiga ɗorawa a shafukansu na sada zumunta. Anti Mufida ce ta shigo tana kallon su ta ce, "Ya isa haka, lokaci fa yana tafiya. Ga motoci sun zo, saboda haka kowa ya fito. Duk wanda zai je ya je ya shiga mota. Suna can suna jiran ku." Ta faɗa tana kallon su. Babu musu suka fara fita ɗaya bayan ɗaya. Sai ya rage daga Anti Mufida sai Hanan, wacce ta ce mata ta tsaya su fito da Ruki. Sai da aka kwashe duk wanda za su je sannan aka fito da amarya, a rufe mata fuska da wani farin net wanda ya sha stone shi ma. Sai wani hasken tartsatsi ne kawai yake fita daga jikinsa. Hanan ta buɗe wata rantsatsiyar mota baka, idan ban da kyalli babu abin da take yi. Kada gani ka san sabuwa ce fil. Domin zai iya yiwuwa ma a yau aka taɓa fito da ita ko kuma an taɓa hawanta, amma ba zai fi so biyu ba. Saboda yadda take wani kyalli kamar me. Hanan ta kama hannunta, ta taimaka mata ta shiga ciki. Sai da ta ga ta zauna kafin ta juya ita ma ta nufi motar mijinta domin tare za su tafi. Kamshin turarensa ta fara ji kafin ta farga da cewa ashe yana cikin motar. Ba ta yi ta kalli direction ɗin da yake ba saboda yadda take jin wani irin tsoro da fargaba na shigar ta.
Ta takure jikinta a jikin motar. Shi da AA tun da ta shigo idon sai yake kanta. Yana ganin yadda ta yi masa bala'in kyau. Yana kuma jin yadda jikinta yake tashin kamshi. Ya sauke numfashi gan ta ki juyawa ta kalle shi. Ya sa hannunsa ya riƙo hannunta yana kallon hannunta, wanda ya mata bala'in kyau. Kafin ya ɗago yana kallon fuskarta. Bata juyo ba, iyaka kawai da jikinta ya ɗauki rawa. Ya ƙasa da murya ya ce, "Look at me, fiancé." Ya faɗa yana leƙen fuskarta. Ta rintse idanuwanta da kyau. Har a lokacin ba ta ta juyo ba. Ya ƙara ƙasa da murya ya ce, "Please." Ya ja please ɗin da wani irin salo. Da ƙyar ta iya daurewa. Ta ɗan juyo kaɗan tana kallon shi. Sai yake shi ma cikin wasu fararen suit, rigarsa faraƙal, sai wandon jikinsa da ya kasance baƙi. Kansa ya sha gyara, sai wani sheƙi yake yi. Duk cikin saƙon ta yi masa wannan kallo. Kafin ta sauke kanta ƙasa, gani yadda ya ƙura mata ido yana mata wani irin kallo mai kashe jiki. Ya ƙasa da murya, wacce ta kaɗai ce da ke kusa da shi za ta je ce, "You look more beautiful." Ya faɗa yana murza hannunta da ke cikin nashi. Ta rintse idanuwanta amma bata yi magana ba. Ya ƙara cewa, "Please look at me, fiancé." Ta dago ta kalle shi, gani ta ƙi magana yasa ya ce, "Please say something mana, fiancé." Ya faɗa da wata iriyar murya. Ta je tana kallon sa, gani ya saka mata murmushi. Ya sa ita ma ta maida masa da martanin murmushin da yi mata. Ya ilahi. Haka ya ambata a cikin ransa gani da tsantsar kyawun ta ya fito. Gan tana kallon sa ya sa ya ce, "Thank you." Ya buɗe idonsa har lokacin yana kallon ta ya ce, "Kin ga da kika kyau kuwa?" Ta yi murmushi amma bata ce komai ba. Ya ci gaba da murza hannunta ta yin ƙwacewa tare da cewa, "Stop it, please." Ya buɗe ido ya ce, "Why?" Ta tura baki ta ce, "I don't want it." Ya wani killer smile kafin ya ce, "Even me, I want it." Ta ɓata rai ta ce, "Akwai direba fa." Ya taɓi baki kafin ya ce, "So?" Ta yi shiru ta juyar da kanta gefe tana ta mutsu-mutsu da hannunta. Tana son kwacewa amma kuma ya hana ta hakan. Motar ta yi shiru har suka isa wurin. Direba ya fake mota a ƙofar wani babban hall inda anan ne za a yi dinner. Motoci ne dankara dankara suke ta parking a wajen. Mutane sai kaiwa da komowa suke kamar ba dare ba. Ana noticing motar amarya da ango ta iso. Take MC ya fara sanarwa a cikin hall ɗin cewa ango da amarya sun iso. Na aka fara gyara zaman ana jiran shigowa ango da amarya. Dama already ƙawayen amarya da abokan ango suna nan tsatsi a bakin hall ɗin suna jiran amarya da ango su ƙaraso. Domin su ne za su shiga da su cikin hall ɗin. Hanan ta ƙarasa har gaban motar. Ita da wasu ƙawayensu wanda za su shigo da amarya cikin ankonsu. Material ne kalar baƙi. Sai wasu friend ɗin AA Arab wanda suka yi school da su tare da kuma abokanan aikinsa wanda suka yi aiki da su. Tuntuni kuma suna mutunci da su sosai saboda za su yi sort reason. Shi yasa ma har da yaran aikinsa a cikinsu duk sun zo. Suka ƙarasa kafin su isa AA Arab ya buɗe motar ya fito da amaryarsa. Suna tsaye jikin motar. Bayan sun ƙaraso suka yi tulan. Maza ɗaya side ɗin, matan ma haka. Ya zama ango da amarya suna tsakiyar su. Haka suka jera suka shiga cikin hall ɗin. Hannun amarya na sake cikin na ango. Suna fara shiga, DJ ya saki wata sansanyen waƙa wacce take ratsa zuciyar masoya. Ga su babies girl su uku a gaban su. Mimi da yaran cousin ɗin su Ruki. Hannuwan su riƙe da wani box sai watsa fulawa suke. Abin burgewa. Haka aka raka su wurin zaman su. Kafin abokan ango su koma wurin zaman su. Ƙawayen amarya ma haka suka koma mazaunin su. Mazaunin kowa daban, na maza daban, na mata ma daban, na iyaye daban. ‘Yan mata ma daban, na yayu ma daban. A ciki kuwa har da dangin ango. Ummi ma ta zo da wasu daga cikin gwaggwannin AA Arab da yayinsa irin su Ukti Aisha da Ukti Hamida da su Amira da Zuhura. Ke kaf da ‘yan uwansa sun zo wurin nan. Su ma sai farin ciki suke tare da yaba kyawun da amarya ta yi. Ko ina an sanya lemuka da ruwa da abinci akan tebul ɗin da ke gaban su. Can da hango wani tebul na musamman wanda ya sha decoration. Wa zan gani? Taurari tsakar gida ne suka zo domin taya murnar wannan biki. Bakin su fa ya ƙi rufuwa, sai kwashin shinkafa da aka kawo musu. Ko irin jin ajin nan ma babu. Bare su jira a fara dinner ɗin. Sai tebul ɗin da ke gefen su na hango wasu su ma a zaune, amma su ba su taɓa abin da aka ajiye musu ba. Kallon AA kawai suke yi da Ruki. Yadda AA yake wani irin bin Ruki da wani irin kallon soyayya. Ita kuwa sai sun da kanta take yi ƙasa ƙasa ta ƙi kallon sa. Ɗaya ta jinjina kai kafin ta ce, "Lalle wani al'amari ya girma kaina." Ɗaya ta ce, Dan ta ma kasa furta komai saboda mamaki. Dama sauran ban faɗi sunansu ba. Su kuma sai kwakwa suke da lemon jarka, baki ya ƙi rufuwa. Ana ta ƙoƙarin cusawa a cikin jaka. Ni kam ina gefe riƙe da alƙalami na ina ɗaukar rahoto. Haka aka fara shagalin biki kafin a sa amarya da ango su fito za a yi sot closing. Suka fito a tsakiyar hall ɗin. Abokanan aikinsa sun kai two line a cikin shigar uniform. Su duka sun yi bala'in kyau. Mutane biyu ne suka fito suka ƙarasa har gaban su suka sara AAR da Ruki. Sannan suka miƙa musu hannu suka yi musafaha tare da gaisawa. Sannan suka miƙa musu wasu flowers da wasu akwatuna wanda aka yi wrapping ɗin su. Kafin naka sun koma sun kame a inda suke tsaye. A haka kowa ya fito ya gaisuwa kafin a gama suka koma mazaunin su. Abin da abin ban sha'awa.
MC ƙara kiran amarya da ango akan yana son ganin sa a tsakiyar fili. Babu musu suka fito. Ruki duk ta gaji, sai wani tura baki take gaba. Bayan sun fito, MC ya kira 'yan uwan amarya akan su fito su nuna farin cikin su. Suka fito aka saka musu waƙa. Nan ba suka fara yi musu barin kuɗi kamar ruwa. Anti Mafida ta fito ta yi musu barin dollars. Yaya Hanaf ma ya fito shi da Hanam. Sai Yaya Tahir da amaryarsa mai suna Khadija. Suka yi musu karin 'yan dubu dubu. Aka dangin amarya da ƙawayenta suka fito suna ta yi musu karin. Sai da 'yan uwan amarya suka gama tas kafin MC ya kira dangin ango. Su ma gaba ɗaya suka fito suka fara musu karin kuɗi. Okuti Aisha ma ita ma dollars ta liƙa musu. Sai Ummi ita ma da ta kara musu 'yan dubu dubu. Haka su ma dangin ango suka fara fitowa suka dinga kara musu kuɗi. Kafin kuma suka koma suka zauna. Aka umarci amarya da ango akan su ma su koma su zauna. Haka aka ci gaba da gudanar da shagalin biki cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Har gama ba su tashi ba sai bayan 11 aka tashi. Haka mutane suka fara fita daga cikin hall ɗin. Dama already motocin suna nan. Kowa ya shiga mota, aka fara mai da kowa gidajensu. Wanda kuma za a kai su gidan nasu amaryar su ma aka tafi da su. Idan Allah ya kai mu gobe Friday kuma za a yi Mothers event wanda ya kasance na mama. Ranar Friday da yamma misalin ƙarfe 5:30 na rana, manya-manyan mata ne masu ji da kansu na su. A zazzaune akan kujeru gaban su wasu table da aka jejjera a haraba gidan AIG Umar Maitama. Kowace cikin shiga ta alfarma take. Sun sha sutura ba na ƙananan kuɗaɗe ba. Daga gefe kuma sauran 'yan biki ne su ma kan kujerun gaban tebul ɗin. Akan tebul ɗin kowanne an ɗaura musu lemuka da ruwa da kuma abinci akan kowane irin tebul da ke gaban matan. Wajen ƙawayen mama daban, haka ma wajen 'yan uwa daban. An tsara abin da very attractive. Anti Mufida na hango ita da Hanan cikin tsadaddun sutura. Sai kawa da komowa suke. Suna ta ƙoƙarin ganin kowa ya zauna yadda ya kamata. Sai da suka tabbatar da kowa an bashi wurin zama da kuma ruwa da abinci, kafin na ga sun fito wata ƙofa sun shiga falon gidan. Yayin mama Hajiya Maryam na hango ta riƙo hannun amarya ta ɗaya set ɗin, ita da wata cousin sister ɗin su mama. Suka fito da amarya cikin lulluɓi, ta sha wani blue black ɗin lace mai adon stone da ratsin maroon. Kanta ya sha lulluɓi da wani uban sun mayafi mai shegen tsada. Hannayenta kowanne sun sha awarwaron gwal da zobunan gwal duka hannu biyun. Suna riƙe da duka hannayenta, kowa ya kamo hannunta. Ɗaya suka ƙaraso da ita zuwa wurin zamanta da aka tanada domin ita. Bayan sun zauna da ita suka koma wurin zaman su ma suka zauna. Wannan Mothers event ɗin ya bambanta da wanda ake na wannan zamani. Maimakon a ɗauko mai DJ a yi rawa, a'a. Ita mama wata malama ta ɗauko wacce za ta yi wa amarya wa'azi da ma waɗanda suka zo su amfana. Bayan an zauna da amarya, malama ta miƙe ta fito tsakiyar filin. Ta tsaya ta fara gabatar da kanta. Kafin ta fara yin nasihohi masu ratsa zuciya. Ta fara karanta haƙoƙin mace akan mijinta da kuma haƙoƙin miji akan matarsa. Wurin ne ya ɗauki shiru idan ka cire gwarancin yara da suke yi. Sa'an ta Mufida da Hanan da ma kowa da kowa sun nutsu sai jin wannan wa'azi suke suna ƙara yi wa Allah kirari a cikin zuciyarsu. Ita dai Ruki tunda ta sunkuyar da kanta ƙasa bata dai ta ɗago ba. Kuka kawai take yi tana daga cikin mayafinta. Kowa a kunnen sai da zuciyarsa ta raunana saboda wa'azin da aka yi. Domin wa'azi ne mai ratsa zuciya duk wani mai hankali. Bayan malama ta tsagaita da wa'azinta, ta umarci mama da ita ma ta yi wa amarya ta nasihar da ma sauran yaran da ke wajen su masu amfana. Babu musu mama ta fito ta yi sallama tare da yi wa autarta nasiha wacce kowace uwa ya kamata yi wa 'ya'yanta. Bayan ta gama ta mata fatan alkhairi kafin ta ƙara sagonta. Ta buɗe mayafinta sai ta ga kuka kawai take yi har da jan zuciya. Hakan yasa zuciyar mama ita ma ta karaya. Ta kamo hannunta ta miƙar da ita tsaye. Kafin ta yi wani abu Ruki ta faɗa jikinta ta saki wani marayan kuka mai ratsa zuciya. Take mama ta rungume ta tana shafa bayanta alamun rashi. Tana ƙoƙarin ganin ita ma ta hana hawayen idanuwanta sakkowa, amma kuma ina hakan ya gagara. Babu wanda bai ji wani rauni a zuciyarsa ba. Sun ɗan jima a haka, kafin mama ta ƙarfin halin ɓamɓare Ruki daga jikinta. Tana zaune da ita a wurin zamanta. Ita dai Ruki kuka kawai take yi don bata fasa ba. Mama ta koma wurin zamanta ta zauna tana murmushin ƙarfin hali. Domin Allah ya gani, ba ƙaramin tausayi da matuƙar son autata take yi ba. Haka malama ta ci gaba da gudanar da wa'azinta. Har dab da magariba sannan aka tashi. Kafin a tashi wani zazzafin zazzaɓi ya rufe Ruki. Domin sai da Hanan da Anti Mufida suka taimaka mata ta koma ɗaki suka bata magani. Bayan ta yi sallah magariba ta kwanta, tuni wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Washe gari ya kasance Asabar, rana kuma za a yi ɗaurin aure. Da yake ɗaurin auren na rana ne, bayan an sako daga sallah azhar za a yi a nan babban masallaci da ke unguwar Suruki. Da wani ɗaurin auren manya-manyan mutane ne za su halitta. Ƙarfe 2 dot aka ɗaura auren. Can da hango ya cikin wani irin rantsatsen farin yadi wanda ake cewa menless ɗin nan. Suna gaisawa da gwamnan Kaduna wanda ya halarci ɗaurin auren da ma wasu daga cikin manya-manyan jihar. Har ma da wakilin president wanda shi bai ma samu halartar zuwa ba, amma kuma ya aiko da wakilinsa. Fuskar AA sai wani fitar da wani annuri take na farin ciki. Yana gaisawa da manya-manyan mutane. Sai Allah ya sanya alkhairi kawai suke masa. Cikin ƙanƙanin lokaci wani ɗaurin aure ya karaɗe ko ina na shafukan sada zumunta. Akan AA ya yi aure.
Abinka da sananne tuni har duniya ta sani. Domin hotunan da aka ɗauka a wurin ɗaurin aure babu inda ba su karaɗe ba a faɗin jihar nan, musamman ma wanda suke da gwamna da kuma wakilin president. Da ma waɗansu manya-manyan da suka yi hotuna da su, kuma dukkaninsu babu wanda ba su masa alkhairi sama da miliyan ɗaya ba. Banda saƙon president da na gwamna. Haka aka gama ɗaurin auren bayan ya salami baƙinsa waɗanda za su tafi. Shi kuma da sauran friend ɗinsa da suka zo suka taho gidansu amarya domin gaida iyaye. A cikin gida kuwa da ƙyar Ruki ta yi da ta yi wanka har ta shirya, domin ta jangwaɓe ta ce ita ba ta da lafiya. Sai da Anti Mafi da ta yi mata jan ido sannan ta yi wanka har ta shirya sai da ta yi mata kwalliya. Tana zaune gefen gado, Hanan tana kusa da ita. Sai aikin kwantar mata da hankali take yi, domin ta san duk rigima mai take yi. Ƙawayensu duk suna zazzaune a cikin ɗakin. Sai take cikin wani farin material mai ratsin peach color, sai sheƙi yake saboda tsadarsa. Ɗinkin doguwar riga fitted gown. Sai wani annorin hasken amarci take fitarwa. An yane mata duka kanta, mayafin jikinta iya fuskar ta ce kawai da aka bari a buɗe. Sai da fuskar ta babu yabo babu fallasa. Har angwaye suka iso gidan. Bayan sun gaisa da iyaye, Anti Mafida ta shigo ɗakin tana kallon Hanan ta ce, "Kamo ta ku fito, sun iso ku suke jira." Babu musu Hanan ta abin da Anti Mafidan ta faɗa. Gana Anti Mafida tana mata wani irin kallo, ya sa Ruki ta turo baki gaba tare da miƙewa tsaye. Hanan ta mata raɗa a kunne, Ruki ta ture tana haranta. Ta saki murmushi kafin ta mata magiya da ido. Ruki bata kula ta ba suka fito. Hanan ce take riƙe da hannunta. Dama na ƙawayen har sun fito daga cikin ɗakin. Ta bayan ɗakunan gidan Hanan ta fito da ita suka can part ɗin su yayi Hanan. Suka shiga ta ƙofar baya. Ta zauna da ita akan kujerar da ke falon. Fuskar ta tana rufe a lokacin. Kar ango ya shigo tare da friend ɗinsa. Dama already ƙawayen amarya suna ciki. Kowace ta sai ta kyamara wayarta. Har da abokan ango kowa riƙe da wayarsa ya sai ta kyamara. Da murmushi a fuskar sai ƙarasa har gabanta inda ya ɗan duka yana buɗe mata fuskarta da ke cikin mayafinta. Take fuskarta ta bayyana. Ya kamo hannunta ya miƙar da ita tsaye yana kallon fuskarta da kyau cikin wani irin yanayi na shauƙin kasancewa da ita. Haka yake binta da kallo, amma ita kan bata ta kalle shi ba. Ta lumshe idonta. Bai yi wata wata bai rungume ta a cikin jikinsa. Take aka ɗau ihu da suwa tare da hasken kyamara da ke ta tashi ta ko'ina a wurin. Sai ɗaukar su bidiyo da kuma hoto ake yi. Ita dai Ruki gaba ɗaya kunya ta kama ta. Ƙirjinta sai wani irin dukan uku uku yake yi. Shi ko AAR wata irin nutsuwa ta zo masa ta musamman. Ya sake ta yana kallon ta. Murmushi a fuskarsa. Yana riƙe da hannunta ɗaya, ita dai Ruki ta sunkuya da kanta ƙasa. Haka aka shiga yi musu picture. Ga photographers ɗin da aka ɗauko na musamman. Su ma suna yi musu picture har da videos. Ba su jima ba suka tafi. Sai ko bayan isha'i a zo ɗaukar amarya. Hanan ta mai da Ruki zuwa ɗakinta. Da dare wajen ƙarfe 9 na dare, manya-manyan motoci ne suka yi fakin a ƙofar gidan AIG Umar Maitama domin zuwa ɗaukan amarya. Iya mota da za a ɗauki amarya ce kawai aka shigar da ita cikin compound ɗin gidan. Ruki ce da kusha gaban mama wacce take mata nasiha. Kuka kawai take kamar ranta zai fita. Daga ƙarshe mama ta ce cikin rawar murya, wacce ita ma kaɗan ya rage ta saki kuka saboda tausayin autar tata ganin za su rabu. Uwa uba kuma za ta shiga sabuwar rayuwa, ta ce, "Tashi ku je, Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya." Ta ƙarasa faɗa tana mai goge hawayen fuskarta. Ruki ta miƙe ta rungume mama tana sakin wani irin marayin kuka. Da ƴar Hajiya Maryam da cousin ɗin mama Hajiya Zainab suka ɓamɓare ta daga jikin mama. Suka fita da ita har compound inda motar ta take. Sai da kuka take yi kamar wadda ake zarewa ranta. Bayan sun shigar da ita, direba ya ja motar suka tafi. A bayan Gwamnan House gidan Ruki yake, inda gwamna ya ba wa AAR kyauta tun lokacin da ya dawo Kaduna. Mai karatu idan za ku tuna, to nan ne da gidan AAR ba da sa ransa ba ma zai zauna a gidan. Dan dai shi a nasa burin gidansa da ya gina da ke unguwar GRA, nan ya so zama. Dan dai kawai gwamna ya ce, sai dai idan raina waye. Bayan hakan ma ya faɗa wa Abba. Shi ne fa Abba ya samu Ummi suka ce kawai ya haƙuri ya zauna a gidan. Gida ne na bene domin komai na gidan luxury ne. Su kansu furnitures ɗin da aka zuba mata a gidan, su kansu luxury ne. Kun san abinka da masu abin. Ga kuma ita ce auta yasa a kashe mata kuɗi ba na wasa ba wajen siyan kayan ɗaki. Sajiya Zainab ne suke riƙe da hannunta. Suka shiga da ita har cikin bedroom ɗinta. Bayan sun zanar da ita bakin gadon suka ƙara yi mata nasiha kafin suka fito suka tafi. Anti Mafi da ta ƙara sagunta suka rungume juna. Ruki ta saki kuka tana cewa, "Da Allah anti karki tafi ki bar ni." Ta ƙarasa faɗa tana ƙara sautin kukanta. Anti Mafida ta ringa lallashinta kafin ita ma ta kasa daurewa. Ta saki kukan nata. Haka suka rungume juna suna kuka. Da ƙyar Ruki ta saki Anti Mafida ta fito daga ɗaki tana share hawayen da ki tsaya mata. Ita ma Hanan kukan take yi. Ta ƙarasa har gaban Ruki ta rungume ta. Dama already ƙawayen duk sun mata sallama sun fita. Tunda sai cewa ake kowa ya fito za a mai da su. Yaya Adam ne ya shigo ɗakin ganin Hanan bata fito ba. Ya tsaya yana kallon su da mamaki da suke kuka babu mai lallashin wani a cikin su. Ne ƙarasa gaban su ya sa hannun sai ɓaɓɓaro Hanan daga cikin Ruki. Wanda sai kuka take yana kallon Ruki da kyau. Ya ƙasa da murya cikin lallashi ya ce, Ya isa ka auta, daina kukan, kin ji? Ruki ta ƙi yin shiru, sai ma sautin kukanta da ta ƙara. Gan ta ƙi yin shiru ya sa ya saki hannun ya rungume tana lallashinta. Amma ina, maimakon ta yi shiru, sai ma ƙara sautin kukan nata da take yi. Haka ya daure yana jin wani irin rauni a cikin zuciyarsa na rabuwa da 'yar uwarsa. Ya ci gaba da lallashinta da kalamai masu daɗi. Da ƙyar ta ɗan tsagaita da kukan. Ya sake ta yana kallon Hanan, wacce ke dirzar kuka ita ma. Ya ƙasa da murya ya ce, "Ki daina kuka wai kin ji? I'm sorry, ki yi haƙuri miji." Bai jira cewa ta bai kama hannunta suka fito daga cikin ɗakin. Ruki ta bi su, amma ina, ya rufe ƙofar. Take ta koma ta zube akan gadon tana rusa kuka. Aro kenan Ruki, sai dai haƙuri. Ki jira masoyin naki ya ƙaraso. Ku tare da ni a zuwan kashi na gaba. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa, assalamu alaikum.